أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 23 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 14 ga watan April, shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan, da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, shine zama na 23 na tafsirin Ramadan na wannan shekara. Kuma a jiya mun tsaya ne a aya ta 115 a cikin wannan sura, Suratul An'am. Yau kuma da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu fara ne daga aya ta 116. To na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Yau sai aya ta gabanta.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To alhamdulillah, wayannan ayoyi guda biyu, aya ta farko, aya ta 116, wannan aya wato faɗakarwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma nusarwa a gare shi kan wato yi ma mafiya yawancin mutane wato da'a. Yin da'a ga mafiya yawancin mutane yana kai da mutum da ya rabu da hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah yake cewa wa in tuti akthara man fil ard, idan kai biyayya ga mafiya yawancin mutanen da suke nan doron ƙasa, don mafiya yawancin mutane batattu ne, mafiya yawancin mutane ba sa kan hanya ta gaskiya wacce Allah ya aiko ka a kanta. To idan da za ka rabu da abin da aka aiko ka da shi, ka komo ka bi abin da mutane suke so, to lalle ne wato za su raba ka da hanya ta Allah. Shi yasa ya ce wa in tuti akthara man fil ard, idan kai biyayya ga mafiya yawan waɗanda suke nan doron ƙasa, yudilluka an sabilillahi, za su batar da kai su raba ka da wato tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi kake a kai, wato na hanya ta alheri da aka aiko ka. To wannan magana da ake faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan gargaɗi ne a gare mu. Ana faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ne dan ya zama gargaɗi a gare mu. Wato idan muka ce za mu aje abin da yake hanya ta Allah da kuma sunnan Annabi, mu bi abin da zai gyara ma mutane zukata, mu bi abin da mutane suke so, to za su raba mu da hanya Allah, za su raba mu da wannan addini da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. To menene zaman mu lafiya? Zaman mu lafiya shine mu bi abin da wato zai samar mana da yarda Allah. Da abin da zai samar mana da yarda Allah, ko da bai dace da sarran mutane ba, to mu yi haƙuri mu bi shi. Idan mun yi haka shine za mu ci nasara. Mun gane ai ko? Don mafi yawancin mutane ga abin da Allah ya yi bayani game da su. Ya ce in yattabi'una illa dhann, ma'ana babu abin da mutane suke bi in ba zato ba, abin da ba su da tabbaci a kai shi suke bi. Wa inhum illa yakhrusun, kuma duk mutane mafi yawancinsu da ka gani babu wani abin da suke yi sai lalube cikin duhu, ma'ana babu wani abin da suke yi sai kirdado na abin da babu haƙiƙa, shaci faɗi, shine suke a kai. Shine yake cewa mafiya yawancin mutane babu abin da ya zamanto abin bi a gare su sai zato, sai kuma abin da ya shafi wato kirdado, ma'ana kenan shaci faɗi shine abin da suke a kai. Shi yasa yake cewa inna rabbaka, lalle Ubangijinka da ya aiko ka, huwa a'lamu man yadhillu an sabilihi, shi ya san wanda yake bacewa daga hanyar nan tashi da ya dora ka akanta, wanda wannan hanya ce tsira. To ubangijin nan naka shine wanda ya san wato wanda ya bace ya rabu da wannan hanyar. Wa huwa a'lamu bil mutadin, kuma wannan Ubangiji naka shine ya san wa'annan da suka shiryu suka bi hanyar da take akwai alheri a cikinta, ita ce ko wannan hanya da ka zo da ita. To wannan yana gaya mana ne cewa ya ƙulu ta'ala li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, madaukakin sarki yana ce ma annabin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, muhadhiran an ta'ati aktsarin nas, yana mai gargaɗi daga yin da'a ga mafiya yawancin mutane. Fa inna aktsarahum qad inharafu fi adyanihim wa a'malihim, don mafiya yawancin mutane sun karkace game da addinansu, sun karkace kuma wajen abin da suke aikatawa. Addinin su bai zama daidai ba, aikin kuma da suke aikatawa bai zama daidai ba. Mafiya yawancin mutane haka suke. Wa ulumihim, haka nan kuma abin da suke akai na ilmomi shi ma ya zamanto ya gini ne akan kuskure. Fadiyanuhum fasida, addinan su batattun addinai ne. Wa amaluhum taba'un li ahwa'ihim, mafi yawancin mutane ayyukansu yayi daidai ne da son zukatansu. Wa ulumuhum laysa fiha tahqiqun, kuma ilimin su babu wani abin da yake tantancewa na ainihin abin da yake gaskiya abi. Wala isalul li sawa'i tariq, kuma abin da suke akai na ilimi baya sadar da su zuwa ga hanyar da take daidai babu kuskure. Hanyar da take daidai babu kuskure ita ce hanyar da aka aiko ka kake akanta ya Rasulullahi. Mafi yawancin mutane ba akanta suke ba. Bal ghayatuhum annahum yattabi'una dhanna, abin da yake gaya, ma'ana iyakar atatan da abin da suke akai shine kawai bin zato. Allazi la yughni min alhaqqi shay'a, wanda kuma shi zato baya wadatar da komai game da gaskiya. Wa yatakharrasuna fil qawli ala Allahi ma la ya'lamuna, kuma suna yin kirdado, suna yin shaci faɗi wurin jingina ma Allah madaukakin sarki zance na abin da ba su da sani. Wa man kana bi hadhihi almasaba, duk wanda ya kasance a wannan ɓangare, fa hariyun, ya cancanta, an yuhadhdhira Allahu minhu ibadahu, Allah ya mabayin shi kashedi daga irin wanda halin shi kenan. Shi yasa Allah yake ma manzon Allah bayani dan yi mana kashedi game da ainihin mafiya yawan abin da mutane suke akai, saboda mun ji dai ga yanda siffar take. Wa yasifu lahum ahwalahum, kuma yana siffanta halayensu. Lianna hadha, domin wannan, wa in kana khitaban lin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk da muna ganin zance ne Allah ke yi da annabi, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, fa inna ummatahu uswatun lahu fi sa'iril ahkam, lalle ne al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne ga annabi ga sauran hukunce hukunce. Ma'ana duk abin da aka faɗi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ummar shi ake nufi da shi koyi da shi cikin wannan abin. Mun gane ai ko? Allati laysat min khasa'isi, matuƙar dai abu ba ya keɓanci annabi ba ne ba, to duk sanda aka manzan Allah magana kai, ana nufin al'ummar shi ne. In kuma ka ji magana wacce take tayi kaushi, to da mu ake yi. Mun fahimta ai ko? Domin shi manzan Allah babu rabon shi dan a tare da shi, babu rabon shi dan a tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ake jiwa tsoro, mu ake jiwa tsoro. Shin yaya ƙarshen mu zai kasance? In dai ka riga ka mutu ka faɗa hannun Allah, to ka yi ƙoƙari ka faɗa hannun Allah ta inda kai da kanka kana da kwaɗayi tare da jin tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a nashi ya faɗa hannun Allah ba akan jin tsoro ba, akan jin tsoro to ya al'amari zai kasance gare ni gobe kiyama. A manzon Allah ya tabbata natsuwar zuciya. Mu ne dai muna nan ne cikin muna kwaɗayi muna kuma tsoro. Yanayin yadda duniya ta gurɓace, yanayin yadda addini ya gurɓace, abubuwa suka lalace, yanayin yadda ake fifita ainihin abin da yake can mara tushe, ma'ana ana fifita duniya akan abin da yake ba dawama zai yi ba.
Wato abin da zai dawama an aje shi a gefe, abin da yake gushewa yana nan an fifita shi. Saboda haka mu ake ji tsoro. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya yi albarka ga rayuwar shi, Allah ya riga ya yi mai buɗi na arziki wanda babu wani wanda ya taɓa samun wannan arzikin, kuma babu wanda zai samu wannan arzikin. Allah ya yi mai wannan buɗin. Mu ne ake ji wa tsoro. To shi yasa lalle ne mu kiyaye, kada mu dinga yin biyayya ga mafiya yawancin mutane a nan doron ƙasa. Idan za mu yi biyayya, mu yi biyayya ga abin da yake biyayya ne ga Allah. Duk abin da biyayya ba ne ba ga Allah, to mu shige shi cikin tsoro ko mu yi baya baya, kada mu zaƙe mu dinga yin baya baya. To wannan shine abin tsoron da mu ake ji mana. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wallahu ta'ala asdaqu qilan wa asdaqu hadithan. Kuma shi madaukakin sarki shine mafi gaskiyan zance, kuma shine mafi gaskiyan abin da yake faɗi na magana. Bayan nan yake cewa wa huwa a'lamu man yadhillu an sabilihi. Madaukakin sarki shine ke da sani shi kadai na waye ya bace gabarin hanyar shi. Wa a'lamu biman yahtadi wa yahdi, kuma shine ya san wanda yake shiryuwa din zuwa ga hanya ta daidai. Fa yajibu alaikum, ya wajaba gare ku, ya ku waɗanda kuka yi imani, an tattabihu nasaihahu, da ku bi nasihohin Allah, wa awamirahu, da umurce umurcen da yayi, wa nawahiyahu, da hana-hanan da yayi, li'annahu a'lamu bima salihikum, domin shine shi kadai ya san mecece maslahaku, ya san menene abin da zai zama muku gyara in kun yi. Wa arhamu bikum min anfusikum, kuma duk da kake da tausayin kanka, Allah tausayin da yake maka yafi tausayin da kai kake wa kanka. Illa iyaka sani ne baka yi ba, ko kuma ka sani ka zaɓi abin da kake so. Wadallat hadhihi al-aya, wannan aya ta yi nuni ala annahu la yastadillu ala al-haqqi bi la yustadallu ala al-haqqi bi kathrati ahlihi, cewa alama ta gaskiya ba wai idan an samu mabiya na da yawa ba. Alama ta gaskiya ba yi ga yawan mabiya ga wani abu na addini. Idan aka ce ga wani tsari ko ga wani addini yana da mabiya masu yawa, to wannan ba wai alama ce ta suna kan gaskiya ba. Jama'a, muna gane ai ko? Yanzu idan kai kwatance ka lissafa duniya, in an lissafa duniya gaba ɗaya ta kasu kashi biyu ne, musulmi da wanda ba musulmi ba. Su a suka fi yawa? Wayanda ba musulmi ba su suka fi yawa. To wayannan da suka fi yawa ba alama ce ta gaskiya ba. Ma'ana baka cewa idan ka ga ainihin wato wanda ke da yawan mabiya ya nuna cewa na kirki ne, yana kan daidai. Ba a faɗin wannan, ba shine ma'auni ba. Ma'auni shine abin da ya daidai da faɗin Allah, abin kuma da ya daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma aka yi shi saboda Allah ba domin wata manufa ba, shine abin aunawa. Ba wai abin aunawa cewa a ai wane yana da mabiya masu yawa ba. To ya kai annabin Allah da Allah ya aiko annabin da ko mabiyi ɗaya ma bai da shi? An aiko annabin da ba wanda ya bi shi, idan yana wa'azi ba mai saurara shi, ko mutum ɗaya baya zuwa wurin shi. Shi yasa manzon Allah ya bayar da labari. Tun daga nan ne sai yasa ya zamanto cewa malamai na musulunci waɗanda suke malamai na gaskiya suka yi kashedi cewa to gaskiya ba a gane ta da yawan mabiya. Wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad. Manzon Allah ya ce a wannan bujiro mai wato mabiya da annabawa da aka yi, ya ce an nuna mishi annabi ko mutum ɗaya ba ya tare da shi, ko mutum ɗaya bai bi shi ba, kuma Allah ne zai mai shaida, ma'ana Allah ne zai mai shaida na cewa ya isar da saƙo. Su mabiyan suka ƙibi, amma ya isar. Babu wata ɓanna da ya ga ake yi sai da ya hana, babu wani alherin da ya ga an ƙibi sai da ya magana a kai. Kuma ya yi kira da cewa ka abautawa wannan Allah, ya yi kira da cewa a dogara ga Allah, ya yi kira da cewa idan za ku yi roƙo ku roƙi Allah, ya yi kira da ku fifita son Allah akan son kowa, ya yi hani ga shirka, amma babu wanda ya bi shi, har iyalin gidan shi ba su bi shi ba. Amma wannan faɗi na ne, ni kuma na jingine da manzon Allah ya ce ko mutum ɗaya bai bi shi ba, to sai na ce har iyalin gidan shi kenan ba su bi shi ba. Matar shi ta bijire mai, in ƴaƴan yana da su sun bijire mai, kowa bai bi shi ba, ya koma wurin Allah shi kadai. Shi shine al'umar, duk sauran bola ne, sun zama yayi, za a tarkata su duk su yi wuta. Wannabi wa ma'ahu rajul, Akwai annabin da mutum ɗaya ƙwal ya bi shi, Allah ya san kowa ya matar shi ce ko ɗan shi ne ko wani wanda Allah ya ma arziki ne. Wan nabi wa ma'ahu rajulani, akwai annabin da kuma za gan shi mutum biyu suka bi shi. To shi yasa wannan shine da mu gane irin yanayin yanda al'amarin yake. Shi yasa al'amarin nan da ka gani, shiriya Allah ne yake yin gaman katar a kanta, ba wai kai ne na zaɓin ka zaka ce in na so da ne imani ina da ƙarfin haka zan yi kai tsaye ba. Wannan zaɓi ne da Allah ke yi ga bayin shi. Shi yasa babu wani abun da ba a faɗe shi ba, kuma babu wani abun da ba a ci gaba da faɗi ba. Duk abun da ka sani na halal an faɗe shi, jama'a sun ji. Duk abun da ka sani haram ne an faɗe shi, jama'a sun ji. Jama'a an sanar da su, an yanke musu hanzari, sun san me ake nufi da kaɗaita Allah, sun san me ake nufi da abun da Allah ya tsawatar, me abun da Allah ya yarda da ayi. Wanda ainihin Allah ya mai gaman katar ya shiri shine mai arziki. Iyakar kenan. Shi yasa mai ta addu'a Allah madaukakin sarki ya tsare mana wannan imanin. Allah ya rayar da mu muna musulmi, ya kuma karɓe mu muna musulmi. Domin me za a wayi gari za mu gani, zan gani, za ku gani a ranar lahira akwai mutanen da Allah zai ce ma ire-iren su wannan khasirar duniya wal akhirah. Kun ga duniyan nan yayi asarar ta dan ba zai dawo ba. Ƴaƴan shi yayi asarar su, matan shi yayi asarar su, gidajen shi da dukiyoyin shi da kuma yayi asarar shi. A lahira kuma ba da gidan zama sai dai wutar jahannama. Khasirar duniya wal akhirah, yayi asaran duniya ya kuma yi asarar lahira. Zai nemi a bashi dama ya dawo dan ya gyara, ba kuma za a bashi wannan dama ba, babu wanda za a ba wannan dama. Na kirki ma ba a bashi dama balle na banza. Wanda ya mutu a wurin ɗaukar kalmar Allah, Allah ba zai ba shi daman ba. Manzon Allah da kanshi ya ce ina fatan a ce a bani dama har so 10 ina rayuwa ana kashe ni fi sabilillahi. To jama'a, ya kamata dukkan wayannan abubuwan saboda muhimmancin su da mu san su. To bayan haka mallam yake cewa wala tadullu qillatu salikin li amrin min al-umuri an yakuna ghayra haqq. Kuma ƙarancin masu shiga wata hanya na wani al'amari daga cikin al'amura na addini, idan an samu wanda suke kan wannan hanyar sun zame kaɗan, wannan baya nuni akan cewa wannan hanya ba gaskiya ce ba. Balil waqi'u bi khilafi zalika, abin da yake wato ainihin reality shine sabanin haka. Ma'aunin kawai shin ya dace da faɗin Allah, ya dace da faɗin manzon Allah? Kuma wannan al'amari shin mecece manufar abin da yasa ake yi din, neman yardan Allah? Wannan shine abin aunawa. Waɗanda suka yarda da su bi sun ci nasara, waɗanda suka ƙi yarda da su shiga komai yawan su sun zama yawan banza, ba su da amfani a wurin Allah subhanahu wata'ala. Fa inna ahlal haqqi humul aqalluna adadan, waɗanda suke ma'abota gaskiya su ne da su suke da ƙarancin adadi tintin tintini. Wannan sunna ce ta Allah. Al'azamuna inda Allah, kuma su ne mafi girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ƙadaran ga daraja wa ajiran da kuma lada. Balil wajibi, abin da yake wajibi, an yustadalla ala alhaqqi wal batil bi turuqil muwassilati ilayhi ko al musilati ilayhi. Abin da yake wajibi a iya gano cewa to ga abin da yake gaskiya ko ga abin da yake ƙarya ko ɓanna na abin da ya shafi addini, wato da hanyar da ke iya kaiwa ga a gane wannan hanyar muka bi muka gane kan ne gaskiya, shi yasa muke akai muke neman taimakon Allah. Wannan hanyar muka gane muka bi muka gane cewa wannan ɓanna ne, shi yasa muke kashedi, muke kiran mutane da su komo gaskiya su rabu da ɓanna. Wannan shine abin da aka kasance an daɗe da yawa ana faɗi. Shi yasa lalle ne ya kamata a ƙara zagewa wurin yi ma mutane bayanin aƙida ta musulunci ingantacciya da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a daina kau da kai zuwa ga wasu abubuwa na duniya da ake kutsawa cikin su. Lalle ne shine ma zaka ji malamai ainihin wato na gaskiya zaka ji sun ce al'aqidatu awwalan, abin da ya shafi wato gyaran alaƙan bawa da Allah shine farko. A gyara aƙida tukuna, ta inda za a ainihin wato za a sance maka shirka baki ɗaya, a tuɓe shirka daga jikinka baki ɗaya, a jifa da ita. Wannan abin da yake nunawa kenan.
Amma duk yanzu da yake ainihin matasa a yanzu sun samu abin a arha, sun samu sunna a arha, ba su san irin gwagwarmayan da aka yi ba wurin tabbatar da sunna, irin gwagwarmayan da aka yi gunduma-gunduma, ainihin wato lungu-lungu, sako-sako, wa'azin ƙasa da ƙasa da ake zuwa, mutanen da aka musu rotse, da mutanen da ainihin wato aka jefa su kwata, da yanda ainihin wanda suka sha da ƙyar an faffashe motocinsu, da wayanda ainihin wato sun zamanto zuwa tsinuwa da menene, babu abin da ba a yi ba. Amma matasa yanzu duk ba su sani ba. Ina tuna wani lokaci, yanzu ina wannan maganar sai na tuna wani lokaci. A ƙa'idan mu dama mu a wannan mimbari ba ma kiran sunan kowane mutum ne, za dai mu bayani. In kai ka ce ka gane da kai ake wannan, kai ka faɗi, ba ni na ce ba. In ma ƙara ka kai, za ga cewa za a ce to ai baka da hujja, bai kira sunanka ba. Akwai wani malami lokacin nan idan zai yi wa'azi a nan layin ƙosai, da ya zo zai yi wa'azi, gaba ɗaya a tirela ake cikawa ake zuwa, tirela ake cika. In ya hau kan drum yana wa'azi. Kuma da ya zo ya ce duk wanda suke cewa suna kan sunna, suna kawar da bid'a, ya ce yan izala, ya ce a karanta Tabbat Yada. In an karanta Tabbat Yada kuma a sa da bayan hannu a buga, yau ƙarshen su ta zo, duk za su lalace, duk sun watse, sun tarwatse. Akwai wani a daidai lokacin, shi ya fi mu shekaru, ya ce ku zo mu tafi, mu je mu ce mishi, mi magana da shi. Shi muka tafi da mu da shi, mu uku muka tafi wurin, muka kutsa muka je wurin, muka samu shi wannan malamin na muna magana, shi wannan din yana mishi magana, mu mun mara mai baya. Ya ce duk ai addu'a wurin nan, a ɗaga hannu sama, a karanta Tabbat Yada, kuma a ainihin buga a ƙasa, duk sun watse sun lalace kenan. Sai ga shi wannan malamin, in ka gan shi yana tafiya, akwai sanda ma na gan shi yana tafiya yana fitsari a tsaye a bakin hanya. Za ka gan shi ya sa malum malum baga baga, kaga ya sa malum malum, ya sa kambas, yana tafiya duk gefe ya cinye. Yana tafiya, in ya zo wucewa ba kowa a tare da shi, ba kowa, duk an watse an tarwatse. Dama da aka yi labarin shirin Malam Abubakar Gumi, sai ya ce duk abin da ake yi saboda Allah zai tabbata, wanda ko duk ba dan Allah ake yi ba, ku dan ba da wani lokaci, duk za ku ga yadda zai zama. Wannan an yi a nan garin, suna ne kamar yadda na faɗi, ba zan faɗa ba, zan kuma faɗi kwatancen ko ka gane ba. Amma babu mamaki yanzu Malam Abubakar ya san kowa nake faɗi yanzu a maganar nan da na faɗi, shi ya sani, ya san kowa nake faɗi. To wannan irin abubuwan kenan da aka gani, shi yasa a dage a tsare abin da yake gaskiya. Allah kuma madaukakin sarki muke roƙo da ya taimake mu a gane mecece hanyar da ke kaiwa ga gaskiya tare da hujjoji, menene kuma hanyar da ke kaiwa zuwa ga ɓanna tare da hujjoji. Kuma babu buƙatan sai an yi wani hayagaga wurin faɗi, babu buƙatan sai ka yi zage-zage da mutane, babu buƙatan sai ka zo kai ta abun nan wani zaƙewa, ba buƙatar zaƙewa. Abu abun a sannu. Kuma abun manzon Allah ya ce idan za a yi wa'azi a yi shi da hikima, bayan a yi shi da hikima kuma a yi kyakkyawan wa'azi, kada a dinga yin galatsi wurin faɗan magana, amma dai a tsaya ma kan gaskiya, kada a yi baya-baya gare ta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Na'am.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Na'am, aya ta gaba.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
To shi yasa wannan sura tana karantar da mu wato tsantsar aqida ne, haka take kaman sauran surorin da aka saukar da su a garin Makka. Shi yasa ake ta faɗin ɓangarorin da irin abubuwan a irin yanda suke. Babu wanda ya kai sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wato sanin addini da kuma sanin sunna. Saboda dalili sun rayu cikin jahiliya. Sanin wannan jahiliyan sun san sharri. Shi yasa sanda alheri ya zo musu sai ya zamanto cewa a kowanne sala sala suke fidda sharrin. Kaman kuma a yanzu ne Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa suke da tsawancin kwana a cikinmu yanzu, wayannan malaman da suka daɗe dattawa sun fi kowa fahimtar sunna, saboda su sun zauna sun san irin yanda aka yi damfara, aka dinga damfaran mutane, da hanyoyi da aka cuci mutane, da irin hanyoyin da aka bi na kaucewa addini, da abubuwan shirka da aka yi. Shi yasa lalle ne ɗin da ka gani in suka riƙi sunna za ga sun fi kowa riƙo da ita. To wannan abubuwan kenan wanda yake abun lura ne matuƙar gaske. To Maɗaukakin sarki ce fakulu, ku ci, mimma zukira smullahi alaihi, na abin da aka ambaci sunan Allah akan shi kafin yankawa. Kafin a yanka sai da aka ambaci sunan Allah, to ku ci, in dai suna daga cikin dabbobin da aka halatta da a ci. In kuntum bi ayatihi mu'minina, in kun kasance masu yin imani da ayoyin Allah. Kenan abin da ba ambaci sunan Allah wurin yanka shi ba ku ci, domin fasikanci ne wannan, kaucewa hanyar Allah ne, kuma datti ne, kuma ainihin wato shedanci ne. Wa malakum, amma menene ya same ku? Allah ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi, na kincin abin da aka ambaci sunan Allah akan shi. Wa qad fassala lakum, kuma haƙiƙa yayi muku bayani daki daki na me bayanin ma harama alaikum, abun nan da ya haramta muku duk kun san shi, illa madturirtum ilaihi, sai dai abun da kuka matsu cikin kuke cikin matsananciyar buƙata kan shi. Wa inna kathiran, sannan mafi yawa, la yudilluna, suna batar da mutane, bi ahwa'ihim, da ainihin wato yin riko da soye-soyen zukatansu, suna batar da mutane bi ghairi ilmin, ba tare da sani ba. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu bil mu'tadin, shine ke da sani, shine ke da cikan sanin waɗannan da suke ƙetare iyaka, 'yan ta'adda, irin abubuwan da Allah ya haramta suke aikatawa, irin abubuwan da suke masu muni suka rungume su, abubuwan da Allah ya tsawatar suka ƙi tsawatuwa suke aikatawa. Ubangijinka ya san ko suwaye ire-iren waɗannan, kamar masu ainihin wato ainihin faɗa ma matan aure, da masu auren wato matan a wa suke da suna matan iyayensu, da masu haɗa ainihin wato ‘yar uwa da ‘yar uwa wurin aure. A haka ainihin wato al'imamu Tabari ya bayar da misali na abin da ya shafi wato ƙetare iyaka kamar haka. Ya amuru ta'ala ibadahu almu'minin, madaukakin sarki yana umurtan bayan shi mu'minai, bi muqtadal iman, da abin da imanin su ya hukunta, wa annahum in kanu mu'minin, cewa su in sun kasance mu'minai ne su, falyakulu mimma dhukira smullahi alayhi min bahimatil an'am, su ci abin da aka ambaci sunan Allah wurin yankawa daga cikin dabbobin ni'ima, wa gairiha, da wasu dabbobin ni'ima, min alhayawanatil muhallala, na daga cikin dabbobin da aka halatta a ci. Wa ya taqidu hillaha, kuma su kudirta cewa hakan halal ne, su yi watsi da abin da yake kulle na jahiliya na wasu dabbobi da aka keɓance su cewa banda su, kada a ci su, wanda mun karanta wato a cikin Suratul Ma'ida. Wala yaf'alu kama taf'aluhu al-jahiliya, kasi kaman yanda jahiliya ke yi, min tahrimi kathirin min al-halal, na haramta mafi yawancin abin da yake halal, ibtida'an min indi anfusihim, dan kirkirowa daga kawunansu, wa idlalan, dan kuma batarwa, min shayatinihim, daga shedanunsu. Fa zakara Allah, madaukakin sarki ya ambata, anna alamatal mu'min, alama ta mu'mini shine mukhalafati ahli jahiliya, saba ma ainihin wato ma'abuta jahiliya wacce take abin zargi, almutadammina li taghyiri shar'i Allah, wacce ta ƙunshi canza shari'ar Allah, wa annahu ayu shay'in yamna'uhum min akli ma dhakara ismullahi, ma dhukira ismullahi alayhi, sannan kuma su wani abu ne ke hana su daga cin abin da aka ambaci sunan Allah akan shi. Wa qad fassala auka cikin haram. Wa dallatil ayatul karima, wannan aya mai daraja ta yi nuni ala anna al asla fil ashiya, cewa asali dai ga abubuwa, wal at'ima, da abinci, al ibaha, shine halacci, shine asali. Wa annahu, kuma yanda al'amari yake, idza lam yarid shar'u bi tahrimi shay'in minha, idan dai shari'a bata zo da haramta wani abinci ba ko wasu abubuwa, fa innahu baqin ala al-ibaha, wannan abu yana nan tabbace akan halaccin shi, babu abin da ke kawar da shi daga halacci.
Fama sakata Allahu anhu fa huwa halalun, duk abin da Allah ya yi shiru bai faɗi matsayin shi ba, to wannan abun halal ne. Li'anna al-harama qad fassalahu Allah, domin abin da yake haram sai da Allah ya yi bayanin shi daki daki. Fama lam yufassilhu Allah, duk abin da Allah bai bayanin shi daki daki ba, fa laysa bi haramin, ba haram ba ne. Wa ma'a zalika, amma duk da haka, fal haramu alladhi qad fassalahu Allah wa awdahahu, haramun ɗin nan da Allah ya rarrabe shi kuma ya faɗe shi ƙarara, qad abahahu inda darura, shi ma ya ainihin wato halarta shi. Shi ma haramun ɗin da Allah ya faɗe shi daki-daki, to ya halattar da shi a lokacin da mutum yake cikin larura, wal makhmasa, ko yake cikin makarar yunwa ta inda babu gida kusa babu gida baya. Kama qala ta'ala, kaman yanda Allah madaukakin sarki ya ce: hurrimat alaikumul maita, an haramta muku cin mushe, waddamu, da jini mai kwarara, walahmul khinziri, da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da duk wani abin da aka ɗaga murya wurin yanka shi, wato aka ɗaga murya wurin yanka shi ga sunan wani Allah. Mun gane ai ko? Da abin da aka yanka ma gumaka. Amma sai a ƙarshe ke cewa famani turra, amma wanda ya matsu, fi makhmasatin, cikin hali na makarar yunwa, gaira mutajanifin li ithmin, ba kuma yana karkata ne dan ya aikata laifi ta hanyar cin abin da Allah ya haramta ba, a'a, yana cikin makarar yunwa kuma yana wurin da ba gari ba, babu gida kusa babu gida ainihin gaba ko baya, to wannan idan ya ci, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai ne shi. Thumma hadara an kathirin minan nas, sannan kuma yayi kashedi, yayi gargaɗi daga mafiya yawancin mutane. Faqala, yake cewa wa inna kathiran, da yawa daga cikin mutane, la yudilluna, suna batar da mutane, bi ahwa'ihim, da soyayyen zukatansu, ai bi mujarradi ma tahwa anfusuhum, kawai da tsiraitaccen abin da rayukansu suke so, bi ghairi ilmin wala hujja, ba wai dan sun dogara da ilimi ko sun dogara da hujja ba. Falyahdharil abdu, bawa mumini ya zamanto cikin sauna, min amsali haula'i, daga misalin ire-iren wayannan. Wa alamatuhum, alamarsu shine anna da'awatuhum ghairu mabniyatin ala burhanin, abin da yake da'awarsu, abin da yake ainihin suka yi suke akai bai gina akan hujja ba, wala lahum hujjatun shar'iyya, kuma babu su da wata hujja wacce take ta shari'a abun dogaro. Wa inna ma yujadu lahum shuba, abin da kullun ake samu da gare su kawai shine shubuha da tatsuniyoyi da faɗin ainihin labarai na cewa shehunnai ga abin da wane ya ce, sidi kaza ya ce, bi hasabi ahwa'ihimul fasida, dangane da abin da ya shafi wato soye-soyen zukatansu wanda yake ɓatacce ko wanda suke ɓatacce, wa ara'ihimul qasira, ko wasu ra'ayoyinsu da suke takaitattu. Fa haula'i, wa'annan, mu'taduna, sun ƙetare, ala shar'illahi, akan shari'ar Allah, wa ala ibadillahi, da kuma kan bayin Allah. Wallahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka, bi khilafil hadin al mu'tadin, sabanin shiryayyu masu shiryarwa. Fa innahum, su, yad'una ila al-haqqi wal huda, suna yin kira ne zuwa ga gaskiya da kuma shiriya. Addinin su da da'awar su ta gini ne akan hujja. Wa yu'ayyiduna da'awatahum, kuma suna ƙarfafa da'awarsu, bil hujajil aqliya, da hujjoji wanda ya daidai da hankali tsaftatacce, wan naqliya, da kuma abin da ya daidai da abin da aka ciranto daga Allah, sannan da abin da aka ciranto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yattabi'una fi da'awatihim illa rida rabbihim wal qurbi minhu, sannan kuma ba sa bi daga ainihin da'awarsu sai dai yardan ubangijinsu da kuma neman abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah. Jiya ma wani ikon Allah, tsautsayi, ina yin kallo haka a waya, sai na biya da wani dattijo, sai na tausaya ma wannan dattijon. Ga dattijo, dan dai abin da nake karanta wannan dattijon zai kai shekara 70, ko da bai wuce 70 ba, to baya baya da 70, sai dai daga 70 zuwa sama. Yake bayar da labarin wani wali, Sidi Abdulkadir, a cewar shi yana yin tafiya, suna tafiya akan ruwa, sai kawo hujjoji na cewa dama su waliyai na wannan zamani daidai suke da irin annabawa irin na Banu Isra'ila. Ya kawo irin mu'jizan Annabi Isa na rayar da matattu, ya kawo sauran abubuwa iri daban-daban da ya kawo, ya ce dukkan waɗannan waliyai haka suke kaman annabawan Banu Isra'ila, irin kaman su Annabi Isa da sauransu, suna yin irin yanda abin da wannan waliyan suke yi. Saboda haka suna tafiya a ruwa, ba tafiya irin Ta ainihin wato kwale-kwale ko jirgi ba, a'a, tafiyar da muke yi a doron ƙasa irin ta suke yi a ruwa. Ruwan ba su nutse ba, suna ta tafiya. Shi waliyin ya ce, to ni ka bani da Allah, ni zan kira Allah, kai kuma ka kira Nasiru. Wato cewa wai Nasiru mai daliya ya kawo wannan abin. Daliyar littafi ne na waƙa, ana ce mata daliya ta ɗan Nasiru. Shine yana ta tafiya, shi malam yana ta Allah Allah Allah, kuma ya karɓe shi. Ainihin suna ta taka ruwa suna tafiya. Shi ma kuma almajiri ya ci gaba da kiran sunan Allah, shikenan sai ya nitse. Ko da ya nitse, da ya waiwaya ya yi nisa, ya ashe almajiri ya nitse. Ko da ya waya ya ce aka yi haka, da ya dawo ba sai ga nitse, sai ce to ai baka kai ka kira Allah a nan ba, sai dai ni ne zaka kira a nan. To wannan sai na tausaya wannan tsoho, wannan abun tausayi ne. Kaga wannan tsagwaran shirka kenan. To shine duk abubuwan da ake yin bayani na a kiyaye irin wayannan hanyoyin, a yi ƙoƙari a tabbata akan sunna. Wannan shine kuɓuta, shine zaman lafiya. Domin barazanar da take fuskanto masu yin irin wannan a gobe kiyama, in ya mutu cikin wannan halin, shikenan yayi kenan, yayi tafiyar banza kenan. Allah madaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. Na'am.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Madaukakin sarki ya ce wa zaru zahiral ismi wa batina. Me ake nufi da ma'ana wa zaru? Ku yi watsi da dukkan laifukan da suka bayyana, wa batinahu, da dukkan laifukan da suka buya. Mun fahimta ai ko? Laifuka baki ɗayansu da suka bayyana da kuma dukkanin laifukan da suka ɓuya, manyansu da ƙananansu, ku yi watsi da su. Mun gane ai ko? Wanda suke sanya bayi cikin kunci, suke kuma sanya su wato cikin zunubi mai girma. Mun fahimta ai ko? Amma sun musulta da laifukan da suka ɓuya, kamar abin da ya shafi irin alfasha, irin zinace-zinace da sauransu, an bayyana su da laifukan wato da suka ɓuya. To dai abin da wannan aya take nufi, wa zaru ay utruku, ko rabu da zahiral ismi, dukkan laifin da suka bayyana, wa batinahu, da dukkan laifuka da suka ɓuya, ƙananan su da manyan su. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, lalle wa'annan da suke tsororin wato zinubai, ma'ana masu aikata zinubai, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, za a yi musu sakamakon gwargwadon abin da suka kasance suke aikatawa, ma'ana abin da suka kasance suke yin tsorori, shi za a yi musu sakamako a kai a gobe kiyama idan sun gamu da Allah. Almuradu bil ismi, abin da ake nufi da al ismu ɗin nan yake cewa yaksibuna al isma, wayannan da suke tsororin laifi, yana nufin jami'ul ma'asi, dukkanin sabo, allati tu'athimu al abd, wanda suke ainihin aukar da bawa, ay tuqi'uhu fil ismi wal haraj min al ashiya al muta'alliqa bi huquqillah, wanda suke nitsar da shi cikin laifi da kunci na abubuwan da suke da alaka da haƙoƙin Allah wanda ya wajaba da a tsare, wa huququ ibadi, da kuma haƙoƙin bayan Allah wanda ya wajaba da a tsare kada a tozartar da su. Fanaha Allahu ibadahu min iktirafil ismi adh-dhahiri wal batin. To a nan kenan Allah madaukakin sarki ya hana bayan shi daga aikata laifi na bayyana da laifi na ɓoye, almuta'alliqa bil yadi wal jawarih, wanda suke da alaka da ainihin bil badani, da jiki, wal jawarihi, da gabobi, wal muta'alliqa bil qalbi, da wanda suke da alaka da zuciya. Wala yatimmu lil abdi tarkul ma'asi adh-dhahira wal batina, sannan baya cika, ma'ana barin laifukan bayyane da na ɓoye ba sa tabbata ga bawa illa ba'da ma'rifati, ya sai iban bawa ya san wa'annan laifukan, wa ma'rifati ma'asil qalbi wal badan, sannan kuma bawa ya san menene tasiri wajen wato ɓatawa, ya san laifukan da ya shafi zuciya da jiki. Wal ilmu bidhalika wajiban muta'ayyinan 'ala al mukallaf, sanin haka wajibi ne wanda yake ya ayyanu akan dukan wanda yake mai hankali kuma wanda yake ainihin wato ya balaga. Wa kathirun minan nasi, mafiya yawancin mutane, takhfa alaihi kathirun minal ma'asi, mafiya yawancin laifuka na boyuwa gare shi.
Khususan ma'asil qalbi, musamman ma irin laifuka da suke da alaka da zuciya, kal kibri, kaman girman kai, wal ujubi, da mamakin kai, wal riya, da kuma riya, wa nahwi zalika, da abin da ke kama da haka. Hatta innahu yakunu bihi kathirun minha, hamma shi zai kasance an samu da yawan suna tare da shi, yana ganin kaman haka shine isa a gare shi. Wa huwa la yuhissu bihi, bai jin haka, wala yash'uru, baya filin. Wa hadha min al-i'rad 'an al-ilmi, wannan ana fassara shi da bijire mai ilimi, wa adamil basira, da kuma rashin basira. Ma'ana kenan wanda duke haka yana da dudaddiyar basira kenan. Thumma akhbara ta'ala, sannan madaukakin sarki ya bayar da labari, annal ladhina yaksibuna al-isma ithma adh-dhahira wal batin, wayanda ke aikata laifi na bayyane da na ɓoye, sai jzauna ala hasabi kasbihim, za a yi musu sakamako gwargwadon abin da suka aikata, wa ala qadri dhunubihim, da kuma gwargwadon zunubinsu, qallat aw kasurat, kaɗan ne su ko masu yawa. Wa hadha aljaza'u, wannan sakamakon, yakunu fil akhirah, ba a nan zai kasance ba, a lahira zai tabbata. Wa qad yakunu fid dunya, ya iya zamantowa ma a nan duniya. Yu'aqibu al-abd, ta inda Allah zai gaggauta yin uquba gaba wa fayukhaffifu anhu bidhalika min sayyi'atihi, sai Allah ya sawwaka mishi haka a lahira, in ya je sai ya samu abin da sauƙi. Nan sai a gaggauta yi mai azaba, ko dai a jarabe shi da talauci, ko a jarabe shi da wani ciwo, ko a jarabe shi da wata masifa, ya fada cikin wani irin hali na inda zai zame abin tausayi. Idan an tafi lahira kuma sai ya samu sauƙi. To wannan dai Allah ke da zaɓin yanda yake so da ya yi ma bawa. Su zunubai wato ba su da albarka, suna kuma shafe albarka ne, aski gare su, aske alheri suke yi su zunubi. To shi yasa idan mutum na aikata su sai wani bala'i ya same shi. In kuma Allah ya yi mai sauƙi, shine bala'in da ya same shi a nan duniya don ya samu sauƙi a can lahira. In ko ba haka ba, in dai ba Allah ya yafe ba, to a gobe lahira Allah zai kama shi ta hanyar wannan abin da ya aikata, a yi mai sakamako a kai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu ya kuma yafe mana. Allah kuma ya sanar da mu abin da yake laifi, ya ba mu ikon yin nesa da shi. Allah ya mana gaman katar baki ɗaya. Na'am.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Maɗaukakin sarki ga hani da ya yi a nan, bayan mun ji ya hana mu da abin da ya halatta mana mu komo mu jahiliya muna haramta shi kamar yadda suka yi haka da molanka. To sai yanzu yake tabbatar mana da abin da yake ya haramta mu san su kuma mu ɗauke su a haram kuma mu zamanto mun haramtar da su. Wala ta'kulu, kada ku saki ku ci daga cikin dabbobin ni'ima ko wasunsu, mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, na abin da ba ambaci sunan Allah wurin yanka su ba. Wa innahu lafisqa, kuma lalle wannan shedanci ne. Ma'ana shedanci yin tawaye ne ga biyayya ga Allah. Wa inna shayatin, kuma su shedanu na mutane da na aljanu, kangararru kenan, la yuhuna, suna yin wahayi, ma'ana suna bayar da fikira, suna bayar da ainihin wato bayanin da ya kamata a yi jayayya da shi, ila auliya'im, zuwa ga masoyansu, li yujadilukum, domin su jayayya da ku. Ma'ana suna ba su fikira, suna da ɗansu da tunani, suna ce musu ku zo da irin abu kaza, sai ya zamanto cewa tunda dama shedanu ne su tsutsa sun sani, to sai su kawo wani abun da za su kawo wanda yake zai iya, yana da wani abun da yake za a iya juyawa ya rikitar, sai su zo da shi domin a yi jayayya da ku. Wa ina ta'tumuhum, amma in kun musu biyayya, innakum la mushrikun, kun zamanto masu yin shirka. In dai kuka rabu da yin biyayya ga Allah, kuka komo yin biyayya ga abin da suka zo suke faɗi muku. Malam yake cewa ya dukhulu ta hadha al-manhiy anhu, abin da yake shiga ƙarƙashin wannan abu da aka hana, ma dhukira alaihi ismu ghairillah, abin da aka ambaci sunan wani Allah cikin shi, ka kallazi yadhbahu lil asnam, ko kallazi yudhbahu lil asnam, kaman abin da ake yankawa domin gumaka, Wa alihatum, da abin da ake yankawa domin alloli. Fa inna hadha mimma uhilla li ghairi llahi bihi, wannan yana daga cikin da aka yi kururuwan muryan wannan Allah da shi. Al-muharramu bin nassi alaihi khususan, wanda aka haramta shi ta ainihin wato kafawa a gare shi daga ayoyi na Alkur'ani da hadisi na manzon Allah. Wa yadkhulu fi dhalika matruku tasmiya mimma dhubiha lillah, daga cikin abin da yake yana da alaka da wannan, wanda aka yi watsi da ambatan sunan Allah subhanahu wata'ala na abin da wato aka yanka saboda Allah, kadda haya, kaman dabbobin layya, wanda da aka zo yankawa sai ba a ambaci sunan Allah ba wurin yankawa, wala hadaya, da abubuwa na hadaya wanda da aka zo yankawa ba a ambaci sunan Allah ba, awil lami, ko kuma nama na abinci da ake yi sai zamanto ba a ambaci sunan Allah ba, wal akli, da kuma abin da za a ci na abinci da aka zo ci sai ba ambaci sunan Allah ba. Idza kana dhabihu muta'ammidan tarka tasmiya, idan shi mai yankan da gangan ne ce kai ba za a ambaci sunan Allah ba, da gangan ya ce ba zai ambaci sunan Allah ba, ya ce ai shi musulmi ne, ba ma sai ya kira sunan Allah ba, musulunci shi ya gamsar. Kaga ganganci ne wannan. Mun fahimta ko? Amma malam sai ce wannan yayin da kafirin min ulama, a wurin mafiya yawan malamai. Mun gane ko? Ba a wurin duka ba ne ba, wannan ba zance ne kaman yankan wuka ba. Akwai wasu suka ce a in dai musulmi ne, ko bai ambaci sunan Allah ba, in ya yanka za a ci. Mun fahimta ai ko? In dai musulmi ne, ko bai ambaci sunan Allah ba, in ya yanka za a ci. To shi malam mazhabar da yake faɗa ce da gangan, wanda da gangan ba da mantuwa ba, da gangan kawai ya ce shi ba zai ambaci sunan Allah ba, kawai ya yanka. To shine yake cewa mafi yawancin malamai sun ce kawai a watsar, kada a ci. Mun fahimta ai ko? Allah madaukakin sarki ya ganar da mu abin da yake daidai. Saboda haka ba a masunayen Allah, ba a masunan Allah wato gatsali. Wa yakhruju min hadha al-umum, amma wanda ya fita daga cikin wannan gamewa, annasi, wato wanda yake ya manta, bin nususil ukhar, idan an koma ma wasu nasosa na daban, addalla ala raf'il haraj an, wanda suke nuni akan cewa an ɗauke kunci gare shi saboda mantawa yayi, ba da gangan ba ne ba. Wa yadkhulu fi hadhihi al-aya, abin da ya shiga cikin wannan aya, ma mata, abin da ya mutu, bi ghairi zakatin, ba tare da an yanka ba, minal mayyitati, daga cikin mushe. Kaga nan ba za a ci ba, dole ya watsi da shi, shi ma shiga cikin wannan aya. Fa innaha mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, ai ba ambaci sunan Allah kanta ba, ta mutu, to ya zama dabba, dole ne dai sai dai a bari kawai, sai dai a ban tsuntsaye ko a ban makuraye, ba daman da a ci a ci. Wa nassallahu alaiha bi khususiha, kuma Allah madaukakin sarki ya kafa zance a kansu a keɓe, fi qaulihi, inda yake cewa hurrimat alaikumul maita, an haramta muku mushe. Wala Allah ha sababu nuzulil aya, ta iya yiwa ma wannan ne dalilin saukar da ayan, inji malam. Mun gane ai ko? Liqaulihi ta'ala wa inna shayatin, domin shaydanu, la yuhuna, suna gwadawa, ila awliyaihim, zuwa ga ainihin masoyansu, li yujadilukum, dan su yi muku jayayya. Ma'ana suna gwada musu zance da ba su dabaru ta inda za su bullo muku, bi gairi ilmin, ba kuma wani dogara kan ilimi ba ko hujja. Fa innal mushrikina, su mushrikai, mun gane ai ko, hina sami'u tahrim Allah wa rasulihi almaita, a lokacin da suka ji haramtawar da Allah ya yi da manzon shi ga mushe, wa tahlilahu lil muzakka, da kuma halattawa da yayi ga abin da aka yanka, wa kanu yasta'iluna aklal maita, kuma su dama sun kasance suna halatta cin mushe. Qalu, sai suka ce, mu'anadatan lillahi wa rasuli, dan kangarewa Allah da kangarewa manzon shi, wa mujadalatan bighairi hujjatin wa burhanin, dan kuma yin jayayya ba tare da hujja ko dalili ba. Ata'kuluna ma qataltum, za ku ci abin da kuka kashe, wala ta'kuluna ma qatala Allah, ba za ku ci abin da Allah ya kashe ba. To kun ji hanyar shedanin kenan. Kun san mu ma nan maguzawa mu haka suke faɗi ko? Yace abin mamaki gare ku, abin da Allah ya kashe ba ku ci, amma abin da kuka kashe shi za ku ci. Ku da Allah wa yafi wani? To wannan kun ji shedanu ne suke faɗin irin wannan. Ya nuna bidhalikal maita, suna nufin mushe. To shedanu ne wayannan. Wa hadha ra'yun fasidun, wannan ra'ayi batacce ne. La yastanidu ala hujjatin wala dalilin, baya jinginuwa zuwa ga wata hujja ko wani dalili. Bal yastanidu ila ara'ihimul fasida, wannan yana jinginuwa ne zuwa ga wasu ra'ayoyi waɗanda suke batattu. Allati law kana alhaqu taba'an laha, wanda gaskiya yana biye da ita, la fasadatis samawati wal ardu, da ainihin wato sammai da ƙasa duka da sun Ɓaci, sun lalace, wa man fihinna, da wanda ke cikin su. Fatabban liman qaddama hadhihi al-uqul ala shar'i llahi wa ahkamihi. Lalle ne kuwa tir da wanda ya gabatar da hankula akan shari'ar Allah da hukunce-hukuncen Allah, ya ce shi hankali ne ke gaba ba shari'a ba. Mun gane ai ko? Al-muwafiqa lil masalih al-amma wal manafi' al-khassa, wanda shari'ar Allah da hukuncin Allah sun dace da maslaha ta gaba ɗaya, sun kuma dace da amfani na keɓance. Wala yustaghrabu hadha minhum, kuma wannan ba a mamakin su da ya taso da gare su. Fa inna hadhihi al-ara, domin wayannan ra'ayoyi, wa ashbaha, da ire-iren su, sadiratun an wahayi awliya'i min ash-shayatin, sun taso ne daga nuni daga ainihin masoyansu daga cikin shedanu, alladhina yuriduna an yudillu al-khalqa an dinihim, wanda suke son su batar da halittun Allah ga barin addinin su, wa yad'uhum li yakunu min ashabis sa'ir, kuma suke kiran su dan su zamanto daga cikin ma'abota wuta. Wa ina ta'atumuhum, amma idan kun musu biyayya, fi shirkihim, wurin shirkansu, wa tahlilihimul harama, da haramtawansu ga haram, wa tahrimihimul halal, da haramtawansu ga halal, innakum la mushrikun, kun zama mushrikai, li annakum ittakhadhtumuhum awliya min dunillah, domin kun riƙe su sun zame muku masoya koma bayan Allah, wa wafaqtumuhu, kuma kun dace da su, alama bihi faraqul muslimin, akan abin da da shi suka rabu da musulmi. Falidhalika, saboda haka, kana tariqukum tariqahum, hanyar ku ta zame hanyar su. Wadallata hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya mai daraja ta yi nuni ala anna ma yaqa'u fil qulubi min al-ilhamati wal kushuf, cewa abubuwan da ke aukuwa cikin zukata na ilhami, abin da aka kunsa, wal kushuf, da abin da aka kware mutum, allati yaksuru quwwa inda sufiya, wanda suke yawan aukuwa a wurin ma'abota wato ɗariƙa ta sufanci, batattu daga cikin su, wa nahum, da ire-iren su, la tadullu bi mujarradiha ala annaha haqqun, ba sa yin nuni akan cewa gaskiya ne. Inda zaka ji ma shehi ko wani wali ya ce an yi mai kushufi ne ko an mai ilhami ne, wannan abin da yawa ba gaskiya suke nuna ba, daga shedanu ne. Shedanu ne ke matsarsu, sai su nuna musu wannan, sai ya zo yana tinkaho yana nuna cewa daidai ne. Mun gane ai ko? Wala tusaddaqu, kuma ba a gazgata irin wannan zantukan, hatta tu'radu ala kitabillahi wa sunnati rasulihi. Kafin ka gazgata, to a gitta da su tukuna ga littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah. Idan sun yi daidai da littafin Allah, sun yi daidai da sunnan manzon Allah, to sai a ce wannan abun haka ne, wannan ta'ayidi ne, karfafawa ne daga Allah. Fa in shahida laha bil qabuli qubilat, idan Alqur'ani da hadisi sun masu shaida na karɓa, sai a karɓa. Wa inna qadatuhuma ruddat, idan ko wato shari'ar Allah ko Alqur'ani ko sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sun warware su, saboda haka sai a maida mai shi kayan shi. Wa in lam yu'lam shay'un min zalika, idan kuma ba a iya gano komai ba daga haka, tuqifa fiha, to kada a saki a fada ciki, kada a saki santsi ya kwashe ku, shikenan sai a tsaya a gaba, a koma can gefe, a ba su su ma can gefe. Walam tusaddaq, kada a gazgata, walam tukadzab, kada a ƙaryata. To kun ji inda malam yake, shi yasa ga ladabi ba irin abin da ake yi ba kenan, ba a zakewa ko wajen yaƙar bid'a, ba a zakewa, a tsaya iyakan nunin littafin Allah da iyakan nunin hadisin manzon Allah, ba sai an ta haya gaga ana ihu ba. Mun fahimta ai ko? A tsaya iya daidai a nan ɗin nan kenan. Li'anna alwahyi, domin wahayi da ake ma annabawa, wal ilhama, da ilhami da Allah yakan yi ga mankatar ga wasu, yakunu minar rahmani, daga Allah yake, wa yakunu minash shaitan, kuma ana samun shi daga shaitan. To fala budda min at-tamyiz bainahuma wal furqan, dole sai an tantance a tsakaninsu da kuma rarrabewa. Wa bi adami tafriqi bayna al-amrayn, amma ta rashin tantancewa da bambancewa tsakanin abubuwa biyun, hasala min al-ghalati wa dalal, nan ne ake samun kuskure da kuma bata, ma la yusihi illa Allah, babu wanda zai iya iyakance haka sai Allah. Shi yasa a ƙarƙashin haka ne da yawa suka bace da sunan cewa ilhami ne, ko da sunan cewa an mai kashfu ne, da yawa sai aka bace, kuma da yawa aka batar da su. To shi yasa ka a yadda a fada sai abin da a gani a kwatanta shi da ainihin wato littafin Allah da sunnan manzon Allah, sai a tsaya a iya nan. To idan aka tsaya haka sai a dace. Amma abin da aka same shi an rasa gane kanshi, to ka a yadda, kakka ce ƙarya ne, kakka ce gaskiya ne.
Shikenan ka bar shi can gefe. To idan an yi haka sai a kuɓuta. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To za mu dakata a nan, aya ta 122 za mu tashi kenan idan maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Mun tsaya kenan a ƙarshen aya ta 121. Muna fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure, Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya yafe mana abin da muka yi na kuskure baki ɗaya. Allah kuma ya datar da mu da abin da yake so ya yarda da shi, wanda yake shine kaɗai alheri. Alhamdulillah. Akwai tambayoyi ne ko? Muna iya ɗan dubawa, suna da yawa sai ko ɗan duba dai. Za mu duba tambayoyi wanda ya sawwaka cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
Mai tambaya na farko ya ce, Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Tambaya shi ne, menene hukuncin mutumin da Allah ya ɗaukaka, ya ba shi arziki, amma baya taimaka ma ‘yan uwansa shaƙiƙai, kuma ‘yan uwan na nuna rashin jin daɗi da wannan halin?
Hukuncin shi mara tausayi, tunda hukunci ka tambaya. Hukuncin wannan bayi da tausayi kuma bayi da zumunci, saboda haka sai ya gyara. Ƴan uwan nan nashi da ba su da shi suna da haƙƙi na zumunci, suna da haƙƙi na idan zai fidda zakka ya ba su, kada ya ba wasu zakka su suka fi cancanta, sai in sun wadatu. Ma'ana ya yi ƙoƙarin wadata su ta hanyar zai bayar da zakka, kuma ya wadata su ta hanyar abin da ya shafi wato sadar da zumunci. Ya zamanto a tsakanin shi da su akwai zumunci. Wannan magana ce da take a fili, ya sadar da wannan zumunci, kuma hatta in ya zo zai bayar da zakka nan ma ya sadar da zumunci, ya ba su zakka, ya zakka ta karɓu kuma ya sadar da zumunci. Lalle ne wannan ya zamanto bai da tausayi. Allah ya buɗe mai dukiya kuma yan uwan shi suna cikin wahala, ga kuma wadata yana da ita. Wannan bai da tausayi kuma bai da zumunci. To sai ya gyara. Allah ya gyara mu baki ɗaya.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum malam, barka da fatan alkhairi. Malam, cikin ramako da azumi sitta Shawwal, wanne ne ya kamata a fara?
Yawwa, shi dai azumin sitta Shawwal yana da iyaka na lokaci. Saboda haka shi kuma azumi na Ramadan akwai lokaci mai tsawo, duk da cewa abin da yake wajibi shine abin fifitawa, amma wannan lalle ne saboda falalar da kenan bata hana mai samun lada ba. Ma'ana kenan idan yayi sakaci wannan lokaci ya wuce na sitta Shawwal bai yi ba, ba za a bashi lada ba, tunda baka yi ba za a baka lada ba. Baka yi ba, ba za a baka lada ba. A gobe kiyama ana ba da lada kan ma ka je wurin dan ba za a baka ba, saboda baka yi ba. Shi ko wannan da yake na wajibi yana nan a kanka, ko da baka yi shi a wannan shekaran ba yana nan dai a kanka. Kuma a duk sanda baka yi ba in ka gamu da Allah bashi ne. Mun fahimta ai ko? To saboda falalan wannan dan ya fara yin na sitti Shawwal dan ya dace da wannan falala. Wannan falalan bata hana wannan bashin da ake bin shi ba. Ma'ana wannan falalan bata hannuwa dan ga bashin da ake bin shi yayi din, duk da cewa ana fifita abin da yake farilla akan wanda ba shi ba. To amma in dai ya san cewa duka zai iya yi din ba tare da ya wahala ba, to ya gabatar da wannan sitti Shawwal din sannan ya komo ma wannan asali dan ya yi shi. Allah ya datar da mu baki ɗaya.
Sai mai tambaya na gaba, Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta ita ce, ni soja ne, ina aiki a Ibadan. Mahaifina an kwantar da shi a asibiti a Katsina. Duk kuɗin magani ni nake biya har Allah ya yi mai rasuwa. Lokacin ban da kuɗi sai na tura iyali zuwa Katsina. Kuma duk abin da za a ci a gidan na kwana 3 ni nake turawa, saboda gidanmu ɗan ɗariƙa ne. Na kasance ban sami damar zuwa ba har bayan wata ɗaya. Ban yi laifi ba ko?
To dama ai shi kai aikinka ne, ka san yadda aikin yake. Tunda aiki ne wanda ba a tafiya a ciki sai da abin da ya shafi wato pass ne ake ce mishi, sai da pass na ake tafiya. To kuma duk wanda yake da ɗa, ɗan shi ya shiga yin hidima ya san da wannan. Kuma a hakan zai yi haƙuri, Na lokutan da yake so ya gan shi ba zai samu daman ya gan shi ɗin ba, don sai idan an mai izini an ba shi dama na ya taho. To saboda haka idan irin wannan ya samu, abun dai da ake buƙata yin addu'a. A duk inda mutum ya samu kanshi, ya zamanto cewa ya tsayu wato wurin yin addu'a, abin da ake buƙata kenan. Saboda haka tunda ya yi abin da ya kamace shi da ya na yi mai na yin addu'a a gare shi, wannan jinkirin baya iya cutar da shi insha Allah. Na'am.
Sai mai tambaya da gaba ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma malam daraja da lafiya. Malam, matata ba ta son saduwa da ni yau tsawon fiye da shekara ɗaya. Na kai ta asibiti a Kano don tana complain ɗin ciwon baya, amma doctor ya ce ta samu lafiya. To malam, yaya zan taki yarda da ni har yanzu? Yaya zaman mu yake?
Ai namiji ne idan ya zamanto cewa namiji ne ake cewa akwai abin da ake ce mai ila'i ko idan ya nisanci matar shi wato har ya kai wata 4, to za a nemi ko dai ya dawo ya ci gaba da mu'amala da ita, ko kuma wato ya faɗi menene matsayin shi akai. Namiji ne ake ma wannan takura. Amma shi namiji idan mace ta buƙaci wato haƙƙinta na abin da ya shafi wato mu'amala aure, idan bai yi ba, ba a ambaci ba, a ruwaito daga annabi cewa akwai tsinuwa a kai ba. Amma ita mace ko a ina take, ko da wani lokaci ne, ko in dai ba abin da ya shafi wato fifita haƙƙin Allah ba, a kowane irin hali take, a kowane irin lokaci ne, banda abin da ya shafi wato lokaci na haƙƙin Allah, idan mijinta ya neme ta wajibi ne da ta amsa. Idan bata amsa ba, tsinuwa Allah zai ta yi mata. Wannan haka aka riga aka sa. Sai dai in tana da larura, larura wanda ya shafi shari'a ta hana, ko larura wanda ya shafi wato lafiyar ta na ba ta iya ɗauka, amma in babu su to ga hatsarin take ciki. To a nan shawara sai a karantar da ita haka, a yi mata haka, domin a nan ƙaurace mata ba zai yi tasiri ba. Domin a nan kamar yadda aka bayar ƙaurace mata, to abin da za a yi kenan a yi mata wa'azi. Kuma kai kanka kai cikin ɗin kanka, idan ba ka da irin boxers da yawa da irin singileti da yawa, ka nema da yawa, don yawanci muna da wani illa na rashin tsafta da su ma mata suna cutuwa. Ka zamanto mai tsafta, za ka jawo hankalinta. Ka dinga yawan yin kwalliya, kana sa kaya masu kyau. To yanzu dai abin da ni shawarar zan bayar, ka dinga yin kwalliya, kana sa kaya masu kyau, kana yawan yin wanka kullum akai akai. In kana yin wanka so ainihin 5 ne a sati, to ka dinga yin kullum kullum ɗin ma in so samu ne ka dinga yi so 2. Kuma ka samo turare mai ɗan karan ƙanshi kana amfani da shi. Kuma ka daina ganin ainihin duk gashin da ba a buƙata a jiki, ka kawar da su. Sannan kuma bakinka ka tabbatar da cewa kullum kai a wanke yake. Bayan ka gama cin abinci, kafin kwanciya ka wanke. Ka tabbatar da cewa kana wanke bakinka so 3. To ka gyara na wannan abubuwan. Idan an gyara, kai da kanka za ka samu amsa a wannan wurin. Ka gyara, idan ka gyara ka ga cewa bata gyara ba, to ka kai karanta wurin iyayenta. Idan ka ga abu ya ci tira, to a nan ne, tunda ka ce an nemi magani, tunda har an nemi magani, to wannan ba matsala ba ce nan. Ta iya yiwuwa ni a tunanina akwai wata matsala watakila da gare ka ne. Ta daina ganin kawai sai za ka fita za ta ga kwalliyanka. Kai kwalliya, ka zauna tare da ita, ka sa turare, ka kashe hula da kyau, ka sa takalmi an mai polish, ka zauna tana ganin ka kana kyalli, tana ganin ba kwantsa a idonka, tana ganin wato ainihin gashin ka a taje, ba yarbatse yarbatse kaca kaca ba haka. To in Allah ya yarda ita ce ma za ta yi maka gayyata. Wannan abubuwan an gyara su kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗi, za a ga gyare-gyare. So da yawa ana faɗin wato kyautata ma'aurata, sai mu ta tunanin ai mata ne za su yi, shi namijin ko oho. Wani wallahi za ga cewa boxer guda biyu kawai yake da su, sai singileti guda biyu sun huje, sun yi baki kirin iri-iri. Wani in ya ɗaga hammatan shi, matan ba ta iya kallo, sai ta tsadda yau wurin yayi jajawur ko yayi yalo budu-budu. To ba dole a samu matsala ba. To a yi gyare-gyaren, an gyare-gyaren, Allah da za a samu canji.
Wannan shine shawarar da muke badawa, da fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya. To na'am, eh to insha Allah. To akramaka Allah, ai wannan malam magana ta tafi daidai ko? To masha Allah, Allah ya sa mu dace.
Malam ya kawo wasu kaira ne wannan gyara da ya mana yadda ke tafarkin da shi ya kamata yi. Muna fata ana sa albarka.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكرمنا بالعلم وزينا بالعلم واكرمنا بالتقوى واكرمنا بالعافيه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.